بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
نون.
Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
والقلم وما يسطرون.
Allah yana rantsuwa da alƙalami, shine Allahul Mahfuzu, da kuma abin da suke rubutawa Allahul Mahfuzun nan mala'iku suke rubutawa a cikinsa na alkhairi ko sharri.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba mara hankali ne ba saboda ni'imar nan ta Ubangijinka.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wallahi ladan da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare ka.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kan tadodi masu girma.
فستبصر ويبصرون.
Da sannu za ka gani, su ma za su gani.
بأيكم المفتون.
Wanne nan ku wanda fitina za ta auku a kansa, za su gani su ne wanda fitina za ta auku a kansu.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda ya ɓace wata barkin nan nasa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga cikin bayinsa.
فلا تطع المكذبين.
Kada ka bi masu karetawa ya sallallahu alaihi wa sallama.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Suna burin ashe da kai abin da yake na almundahana, wato abin da yake na ha'inci, shikenan sai su ce su ai gashi kayi, su ma sai su yi.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Kada ka bi dukkanin mai yawan rantsuwar ƙarya wanda yake wulaƙantacce.
هماز مشاء بنميم.
Mai yawan tafiya da raɗa, sannan mai tafiya da annabimanci tsakanin mutane.
مناع للخير معتد أثيم.
Mai yawan hanawa ga alkhairi, mai shishigi, mai zalunci.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mai kaushin hali, bayan nan kuma ɗan zina.
أن كان ذا مال وبنين.
Wannan wato sifofi ne da Allah ya saukar da su akan ɗaya daga cikin kafiran, Walidu ɗan Mugira, wanda ina cikin wanda suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matsa shugaba da wulakanci da kaskanci da al'amura marasa daɗi akai akai. Saboda haka Allah ya masa wannan abin da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ba a san wani mutumin da Ubangiji ya tara masa wayannan miyagun sifofi irinsa ba.
Subhanallah.
Da yana cikin wani abin da yake abin kunya wanda ya yi, wanda Allah ya rufa masa asiri shekara 18 ba wanda ya san wannan abin. Amma daga sanda kuma ya fada cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya banka da asirinsa.
Madalla.
Ashe ma da can ba a sani ba, duk wannan abin da yake Allah ya rufa masa asiri, bai taɓa janibin shugaba ba ne. Amma yana faɗuwa cikin alfarmarsa, sai Qur'ani ya bayyana cewa dama ashe dan zina ne, wanda kafin sannan ba a san wannan ba tare da shi.
La ilaha da kyau.
Sai da ya shiga cikin mutuncin shugaba, sannan Allah ya tona masa wannan asiri. Eh, gashi Allah zai gaya mana.
أن كان ذا مال وبنين.
Dan yana ganin cewa shi mabocin dukiya ne da 'ya'ya.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idan ana karatun ayoyin mu gare shi, sai ya dinga cewa surutu ne kawai irin na mutanen da.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce ku ƙyale shi, da sanan za mu masa alama akan doron hancinsa. Saboda haka sanda aka yaƙin Badar, kafin ya mutu sai da Allah ya fara masa wannan alamar. Aka sa aka datsa masa hanci, aka masa wani katon bulle tun daga farkon hancinsa zuwa ƙarshen sa.
Kyau.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ya ce lallai ya jarabi mutanen Makka da fari da yunwa irin yadda ya jarabi mutanen gona sannan suke rantsuwa kan cewa wallahi za su je su yanke ta. Suka dinga kiran junansu suna sammako, suka fita lokacin asubahi.
ولا يستثنون.
Amma sai ba su ce in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To sai wani mai kewayo daga Allah Ubangijinka sai zo kewaya shi wannan dare, Allah ya aiko wuta ta ƙone wannan gona tasu a cikin dare suna bacci, bai san an mata haka ba.
فأصبحت كالصريم.
Wannan gona ta waye gari kai ka ci wani yankin dare ne, saboda duk abin da ke cikin ta ya zama kirin.
فتنادوا مصبحين.
Suka dinga kiran junansu lokacin asubahi.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Suna cewa ku yi sammako akan ku je ku wato yanki wannan gona ta ku inda kun kasance masu buƙata zuwa gare ta.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Suka saci jiki suka tafi suna asirce tafiya dan kada ma a san sun tafi, kada wani ya biyo su abin da za su ɗebo wani gonan nan a ce su ba da wani abu na haƙƙin Allah a ciki.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suna cewa yau kada wani miskini ya shigo muku a cikin wannan gona ta ku.
وغدوا على حرد قادرين.
Suka yi sammako suna zaton cewa za su hana fakirai haƙƙinsu, suna jin suna da ikon da za su yi wannan.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Lokacin da suka je suka ga wannan gona ta su gaba ɗaya ta zama baƙaƙirin, Komai ya ƙone ya zama baƙi, sai ka ce ai mun yi ɓatan kai, ai wannan gonan ba gonan mu bace, wata gonan muka zo daban.
بل نحن محرومون.
To kuma daga baya da suka gane cewa ita din ce Allah ya ƙone ta, suka ce to ashe dai su ne waɗanda Allah ya haramta musu amfanarta, domin duk abin da ke ciki Allah ya ƙone ta. Saboda me? Saboda sun yi muguwar niyya, sun tafi akan sun yi sammako kan su je da sassafe su yanke duk amfaninta, kada su ba kowa daga abin da ka samu a ciki. To wannan bakan niyyar ita ce Allah ya ƙone gona saboda ita.
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون.
Babban su ya ce da su, ai na gaya muku na ce me yasa da kuka ce za ku je ku fidda wannan amfanin gona, me yasa kuka ce in Allah ya yarda ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
To nan da na suka gane kuskuren su, suka ce Ubangiji mun tuba, tsarki ya tabbatar maka, wallahi mun kasance a zalimai saboda wannan niyya da muka yi ta hana fakirai haƙƙin su a cikin wannan gona.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai shashin su ya gabato ga shashi suna zargin junan su.
قالوا يا ويلنا.
Suka ce ya halaka su.
إنا كنا طاغين.
Suka ce lalle su sun kasance ma'abuta shishigi.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Suka ce suna ƙaunar Ubangiji ya musanya musu wata mafi alkhairi daga wannan gona, domin hakika su ma'abuta kwaɗayi ne zuwa alkhairin ubangijinsu. An ce can da suka gane kuskuren su suka tuba suka gyara, Allah ya musanya musu wata gona take tafi wannan ɗin kuma.
كذلك العذاب.
Allah ya ce to haka fa azaba take ga dukkanin wanda ya saba umarninmu.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi azabar lahira ce mafi girma, da sun kasance sun san haka da ba za su dinga yin ƙoƙari su dinga saba wannan Ubangiji ba.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Wallahi aljannan ni'imomi ta tabbata ga ma'abota tsoron ubangijinsu.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu ma sanya ma'abota musulunci misalin kan maɓannata, ai ba zai sa su daidai ba.
ما لكم.
Me ya same ku?
كيف تحكمون؟
Me yasa kuke wannan ɓataccen hukuncin?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Ko kuna da wani littafi ne wanda kuke karanto wannan abin da kuke faɗa a cikinsa?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuke karanto cewa abin da kuke zaɓi shi zai tabbata a gare ku.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة.
Allah ya ce ko kuna da wasu alƙawura ne wanda suke masu isa matuƙa masu ƙarfi har zuwa tashin alƙiyama zuwa gare mu.
إن لكم لما تحكمون.
Cewa lalle abin da kuke kan hukunci da shi ya tabbata a gare ku.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wa sallama, wanne ne su wanda yake mai lamuncewa da wannan daga cikin su?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Ko kuma suna da abokan tarayya ne, to su zo da abokan tarayyan nan tasu in sun kasance masu gaskiya cikin ta.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ka ambata ran da ake yaye ma yan jama, wato sannan tsanani ke tsanani kan alƙiyama kenan. Wato an ce ita kashfu saƙi, kamar yadda muke bayanin ta a cikin suratul Namli, inda aka yi bayanin abin da ya faru ga tsakanin Sayyidina Sulaimanu alaihi salatu wasalam da kuma ita Sayyida Bilqisu, cewa ya yi mata abin da ya mata, ta nuna masa wani abu na mulki, ya nuna mata mulkin da ya fi nata, ya shirya mata wato tsarin ta zo ta ga masarautarsa. Kafin ta zo daga kilomita 27 aka yi katanga ta zinariya a dama, ta hagu a hannun ta azurfa a ɓangaren hagu. Aka yi mata abubuwa wanda suka dima hankalinta, ta kai ga cewa da ta zo kuma inda za ta shigo, inda ya zama fadar tasa, daga ita daga inda take nan kuma sai inda yake zaune, sai yasa aka yi wannan sarhi mara domin kawarira, yasa aka kawo gilas silai silai, aka zuba ruwa a ci, aka kawo gilashi aka rufe. To amma aka ce da shi ne da ta zo ta ga wannan abin, me ya faru? Da ta zo wannan ƙila laha udkhuli sarh, falamma ra'atu hasibatu lujatan wa kashafat an saqaiha. To kashafat an saqaiha ɗin nan shine muke cewa wato ba lallai ya zama wannan ma'anar ta ce ta yaye wato mayafanta har maƙyangyamata ta fito ba. Matsayi irin na Sayyidina Suleiman alaihi salatu wassalam, wani yana cikin ni'mal abdu, ni'mal abdu innahu awwah, ba shi da buƙatar sai ya ga wani abu na maƙyangyamata. To cewa kashe fata an saƙaiha, shi kashifu saƙi dama Laraba sun saba suna amfani da shi a wata ma'ana ta idan mutum ya tsorata, sanda tsoro ya tsoro sai a ce kashifu saƙi. Yanzu kan misalin nan.
Yawma yukshafu an saqin. Sai aka ce ko ibaratun an shiddatil amri. Kashfu saqi ibara ce kan tsanantuwar lamari yawmal qiyama, a ran alqiyama. Da hisabi ga hisabi. Wal jaza'i da kuma jaza'i. Yuqalu kashfu saqil harbi. Kashful harbi, kashafal harbu an saqin. Laraba suna faɗa haka. Kashafal harbu an saqin. Wato yaƙi ya ɓaci, yaƙi ya kai matuƙa. Idza ishtadda al'amru fihi. Idza ishtadda al'amru fiha, in yaƙi ya kai muni ya ɓaci ba sai a ce kashafal alharbu an saqi. To yaye maƙyangyama ina iya zama ba ma'anar a yaye wai zani a ga maƙyangyama ba. A'a, wani abu ne na tsoro da ya kai wa mutum matuƙa. Ita Sayyida Bilkisu ta zo da ta ga wannan masarauta ta Annabi Sulaimanu, ta ga wannan ƙaton kogi, ƙaramin kogi da aka yi mata, kuma ga wani gilashi an saka a ciki, wani abu sai ba ta tsoro. To wannan tsoron da ta shi ne kashafat an saqiha.
To, tabarakallah.
Ta firgita, ta tsorata da ganin wannan abin da ta gani. Ba wai yaye zanin ta yi har kuma ya ga wani abu na halittar ta ba.
To, na'am.
Eh.
Na'am.
ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ana kiransu zuwa sajada don tsoron, don jarrabawa gare su, amma ba sa yi sajadar saboda an mai da bayan nashi ya zama misalin kamar sandararren siminti, saboda ba saba da sajada a duniya ba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Gannan su suna kaskantattu, wulaganci yana lulluɓe musu.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Sun kasance a duniya ana kiransu zuwa yin sajada suna lafiya kalau, amma ba sa yi.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Ka bani da mai karyatawa da wannan alƙur'anin.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce da sannu zai kama su a hankali a hankali ta yadda ba sa tunani.
وأملي لهم.
Allah ya ce yana jinkirta musu ne.
إن كيدي متين.
Ce lalle kaidinsa mai tsananin ƙarfi ne, in ya shirya kaidinsa babu wanda zai isa wuce masa.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko kuma kana tambayar su lada bisa yi da yake ne, su suka kasance ababen nauyayawa ga barin biyan wannan ladan, saboda haka suka kasa ba da gaskiyar.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko kuma suna da gaibu ne wanda suke rubuto abin da ake rubuta cikin Lauhul Mahfuz da gare shi.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka akan duk abin da ya so shi zai hukunta maka. Kar ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine Sayyidina Yunus alaihi salatu wasalam, a cikin kosawa lokacin da ya kirawo ubangijinsa halin yana cike da fushi, yana cikin cikin kifi da ya haɗe shi.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Wanda ba dan wato ni'imar Allah ta riske shi ba, an masa gafara, an masa wato rahama da abin da ya roƙi Ubangiji an amsa masa, to da wato ya tabbata a cikin wannan kifi ila yub'asuna. Amma Allah sai ya jeho shi a cikin fakon ƙasa a halin ya zo da abin da yake abin zargi, shine ya fita ya bar garin da aka aike shi gabanin bai saurari izini daga Ubangiji ba. To bayan nan sai Ubangiji ya zaɓe shi da annabci, ya sanya shi daga cikin annabawa salihan bayi.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Lokacin da kafirai suke kusa da su surmanyo da kai, su faɗo da kai, ya sallallahu alaihi wasallama, ka hau guri maɗaukaki, kana kallon su, kana musu wa'azi, suka zare maka ido ƙwar, kowa yana kallon sa. Abin da ake cewa, wato wasu na ganin wannan yana da alaƙa da abin da ake ce masa maita. Saboda mayu ai ba sa iya ganin mutum, sai ba sa iya cutar da mutum ta hanyar maitar sai sun kalle shi tukuna.
Na'am.
Maita tana da alaƙa da ido.
Haka ne.
To suka zira maka ido ƙur, suna ta kallon ka, sun kusa da su surmanyo da kai daga inda kake tsaye kake musu magana, ba dan kare da muka baka ba. Suna cewa wato kai mara hankali ne, sallallahu alaihi wasallam.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce shi ku alƙur'anin da manzon sallallahu alaihi wasallam ba su kasance ba sai wa'azi ne su ga talikai.